Kotu ta aika wa da Rarara takardar sammaci, amma ya yi biris ya ƙi amsa wannan gayyatar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kotun jihar Kano ta sake ba da umarnin a kai wa Rarara takardar sammaci kan ya bayyana a gabanta. Sannan kuma wannan na zuwa ne bayan da ƙarar da aka shigar game da wani mutum saboda wani cinikayya ta shiga tsakaninsa da Rarara, amma ya cuce shi. Sannan kuma a baya an manna takardar sammacin a gidan Rarara da ke Zoo Road, amma ya ƙi ya amsa gayyatar kotu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Harhalatul Kuza'i Zakariya a Kano ta ba da umarnin a sake kai sammaci ga fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa rashin biyayyarsa a gaban kotu. Ana tuhumar Rarara ne da ƙin biyan kuɗin wayoyin da suka kai naira wato 10,300,000 da ya karɓa ya raba mutane daga hannun wani ɗan kasuwa, Muhammad Ma'aji. Daily Trust ta rawaito wannan rahoto. Lauyan mai shigar da ƙara, Barista I Imam, ya shaida wa kotun cewa Rarara bai mutunta girman da sammacin kotun ta aika masa ba, don haka ya buƙaci a ba da umarnin kama shi. Sai dai Imam ya shaida wa kotun cewa bai da tabbacin ko takardar sammacin da aka ba da a kai wa Rarara ta isa gare shi. Sannan kuma daga nan ne kotun ta tambayi masinjanta Ismail Zuhudu ko ya kai takardar sammacin, inda ya tabbatar da cewa ya manna ta a ƙofar gidan Rarara kamar yadda kotu ta umarce shi ya yi, saboda ganin Rarara ya gagara balle ya bashi hannu da hannu. Alƙalin kotun ya ce tun da yin farko ne kotu za ta yi watsi da batun umarnin kamun, amma dai a sake tura masa takardar sammacin. A wannan karon mai shari'a ya ce a kai wa Rarara sammacin a hannu da hannu ko kuma a manna a gidansa da ke kan titin Zoo Road, sannan a buga a kafafen yada labarai da dai sauransu. Wato don haka ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 13 ga watan Afrilun wannan shekarar don sauraron zuwan Rarara da kuma jin yadda za ta kaya. An yi cece kucen bayan da aka kama wasu 'yan sandan da ke bin bayan Rarara masu bashi tsaro saboda wasu dalilai. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da kuma addu'a sosai ta yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya sosai, sannan kuma muna alfahari da ku akan hakan. Mun gode, bisalam.